Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum uwa, ‘yar gata ce, na marubuciya Mimi B.
Daidai misalin ƙarfe 3 suka isa gidan su Lubi bayan sun fito daga motar baba da ke cikin ya ce, sai bayan la'asar insha Allah zan zo in ɗauke ku. Kai ba za ka shiga ba ne baba? Zizi ta tambaya. Ya ce a ƙanwata, ke da mama na kawo ku, bye bye. To sai an jima, cewar mama tare da jan hannun Zizi suka shige. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci mama da Ummin Lubi suka saba, sai hira suke ta zubawa, wane sun san juna dama da jimawa. A yayin da Zizi da Lubi ke can suna ta wasa sosai, Lubi ta ji daɗin ganin Zizi. Su ci abinci ma sun ƙi, sai wasa suke ta yi a tsakar gidan, kasancewar gidan nasu na da fili sosai. Can suka shigo ciki suka samu su mama a falo inda ake ajiye wa Lubi motar wasanta wanda yake nan babba sosai. Ciki ta shiga ta tuƙa, sannan ta sa Zizi ma. Ganin Zizi bata iya ba, ta ɗau remote control ɗin tana driving nata da shi. A hankali Zizi ta koyi driving ɗin, ita ma sai yi take yi. Ana cikin haka baba ya wa mama waya akan gashi nan shigowa, za su gaisa da abban Lubi sai su tafi. Bayan sun gaggaisa ne mama ta ɗebo takalman Zizi don sa mata a tafi. Fir Zizi ta ce ita ba za ta koma gida ba, a nan za ta kwana. In ma za ta koma can gida sai dai inda motar Lubi za ta tafi. Shin motar naki ne da zaki ce zaki tafi da shi? Cikin kuka Zizi ta ce, ni wallahi shi na tafi da shi, tana shure kafa. Sai haƙuri gaba ɗaya family ɗin Lubi suke bata, amma ina, ta ce ita ma kamar tunzura ta ake, ta ce sam ba za ta tafi ba. Idan za su iya cewa ta ɗau motar, at last dai baba ya magana ya ce ta so to ƙanwata irin wannan yake so, nan ta gyaɗa mai kai. Ba dai sai mata za ka ce za ka yi ba, mama ta yi maganar cikin rashin yadda a zuci. To shi kenan, za a siya miki. Baba ya faɗa yana tabbatarwa da mama zarginta. Alhaji na ne ka siyo Lubi a nan Central. Nan yama baba kwatancen shagon ya ce to na gode. You are welcome, in case ya ganka Alhaji ya buge ka, price ɗinta 42,000 ne. To na gode, mu tafi Hafsa. Ya ƙare maganar yana sharewa Zizi hawaye. Baki mama ta taɓe ba tare da ta ce komai ba, har gun motar su family ɗin Lubi suka yi musu rakiya aka yi bye bye. Sannan baba ya kunna mota suka tafi. A maimakon ya yi hanyar gida sai ya kama hanyar kasuwa. Da mama ta gano hakan zai yi kawai ta girgiza kai. Ba dai Central ɗin za ka wuce siyowa ƙanwarka motan ba? To ina ruwanki, ke ba ki ga kukan da take yi ba ne? To wallahi in haka ne ni ma sai ka cika min 5,000 ɗin sai mu gani ai. Haka mama tana ji tana gani baba ya je ya siya wa Zizi motar, ita ma sai dai na tari ya fi na Lubi girma, 50,000 ne. Ba rigimar da bata yi wa baba ba akan ya ƙi cika mata, wai sai ƙarshen wata ya ce zai cika mata kuɗin ankon idan za a yi bikin tsakiyar wata. Isar su gida baba ya sa Ibrahim ya ciro motar Zizi daga mota. Duk yaran sai bin motar suke da kallo, sun kasa zama waje ɗaya. A babban falo ya dire motar Yasmin. Gaba ɗaya sun kasa haƙura. Yasmin ta kasa haƙura ta ce, Baba, motar waye? Kafin baba ya amsa Zizi ta amsa da nawa ne, ja can gefe. Waye zai sai miki wannan ƙatar mota? Baban da ke jin su kwakwala bai ce ba. Baba, ka ji Yasmin wai ba nawa ba ne, sai ta hana shi zama nakin ai mu gani. Baba, wai da gaske motar Zizi ne wannan? Umar ya tambaya. Baba ya share su ya yi gaba. Wajen ƙarfe 9:20 na dare Zizi fa wasa take sai toki take. Ta shiga ɗakin mama ta fito ta yi ɗakin su. Maryam ta yi falo. Ba inda ba ta shiga da motar ba har bathroom. Yasmin da take son ta ɗanɗana ita ma ta ji ta samu Zizi kafin ta baro falo. Zizi, ɗan aramin motar ki mana na ɗana kaɗan. Ta ce a'a, ba manya ba su shiga. Manya irin su Adda Maryam da yayi Ibrahim ba.
Ki haƙuri ne ki bani, ai kin gani ba kamar su ba ce. Ta ce a'a, ni ba na so. Da ƙyar Yasmin ta iya shawo kanta ta yarda ta ba ta ɗanɗanawa. Dududu da shigar Yasmin bai fi minti 1 ba Zizi ta soma kiriniya, ita ba ta motarta. Yasmin da mota ya mata daɗi kuwa ta ƙi, ɗan karen banzan ihu ta saki. Nan take sai baba ya shigo yana tambayar ko lafiya, ya haka, me yake yi katuwa da ke a cikin motar Zizi? Ya yi tambayar wa Yasmin da ke ta raba ido bayan ta fito daga motar. Nan Zizi ta mai bayanin komai. Ya haƙuri ƙanwata, ke kuma ki sake shiga mata mota ki gani, katuwar banza kawai. Washe gari da safe bayan sun karya, Yasmin ta saki jiki ta yi storum da ledar ta a hannu. Gwangwanin madarar Zizi ta buɗe tana ɗiba. Tana cikin haka Zizi ta shigo ɗaukan juice ta ganta ta ce, "La Yasmin." Ihunta ya sa Yasmin ɓarar da madarar da ke hannunta. Wai yayi sai na gaya wa baba kina ɗiba min madara. Nan da nan Yasmin ta shiga ya ba ta haƙuri. Zizi, dan Allah kar ki faɗa mai, zai mun masifa. Wai yayi sai na faɗa. Nan ta juya. Tsaya ki ji, zan haɗa miki naki ke ma a leda sai ki sha, da akwai daɗi sosai. Kalya kina shan ki min wayo, ta faɗa. Wallahi ba ƙarya ba ne. Wasu ledar ta sake cirowa ta sa wa Zizi madara da Milo ciki, sannan ita ma ta haɗa nata, sai dai nata ya fi na Zizi yawa. Ai kuwa uwar rigima ta hau ihu, wai yayi naki ya fi yawa, ki kaya min. To ki min shiru sai kin fallashe mu ko? Ni ce kin kala min, ta sake faɗi tana kuka. Kafin su ankara mama ta duro ɗakin tare da kama su suna haka. Take Yasmin ta ɓoye ledar ta a baya, Zizi kuma sai fitina take tana ni ki kala min. Me za a kara miki? Ido Yasmin ta ma Zizi nufin ta yi shiru ta ɓoye nata ita ma, amma ina ba ta nan take ba. Yasmin ne ta sha min madara kaɗan, nata da yawa. Madara, mama ta faɗa. Madara kuma? Yasmin, ba hana ki ɗibar madara kina sha ba. Kame kame Yasmin ta shiga yi tana barin baki. Ni ki kala min, Zizi ta sake faɗa. Waya kawo madaran nan dukanku? Ba musu Yasmin ta ba da nata. Ke ma Zizi ba ni naki. Kamar da gaske ta nufi wajen mama, kamar kyaftawar ido ta bi gefenta. Ta sa gudu ta je ta samu baba ta sha madararta ta yi ta ƙoshi. Washe gari da azahar bayan fitan baba, kowa na zaune a tsakar gida yana harkar gaban shi. Mama ta duba ta duba bata ga Zizi ba, haka kawai jikinta ya bata, duk inda take barna take. Yasmin, je ki dubo min Zizi a ina take, shirin yayi yawa. Da to ta miƙe gida cikin gidan ka ta duba bata ga Zizi ba. Zizi ba. Can bayan boys quarter ta tsince ta irin manya-manyan dutsen goge kafan nan ta haɗa ruwan kumfa tana dire kafar ta da shi. In aka tambaye ta haka ta ga mai wankin su na yi koyaushe ya gama wanki. Nan fa ta saki salati. Mama, zo ki ga abin da Zizi ke yi. Durje kafarta take da dutsen Sabi'u. Daga tsakar gidan mama ta ce, wallahi Zainab ki tashi ki bar wajen nan kamun na iso. Ke ina kika ga kafar ma balle ki ce za ki wani goge kaushi. Bargon na ce ko kuwa in zo in miki shegen duka, gashi dama baban ku bai gida. Kuma wai yayi balin sake baki sweet ɗina ba tunda kin faɗa wa mama. Zizi ta yi maganar wa Yasmin tana barin wajen. Ko da ta zo shigewa ciki bata ce wa mama da ke ta faman kiran sunanta ko uffam ba. Ɗakin mama ta nufa ta tara teddy bears nata, sannan ta buɗe turaren mama ta zazzage a kan teddies ɗin, kamshin har waje malam. Tsaya, wannan ba kamshin turare na ba ne, mama ta yi magana tare da miƙewa ta nufi ɗakinta. Ai ba turare ɗaya ba ma, cewar Maryam. Mama na tabbatar da hakan ta kama Zizi ta mamake ta. Ba ta jimawa ba baba ya dawo, sarkin ɗaurewa ƙarya gindi. Balbale mame ya shiga yi bayan ya lallashi Zizi. Can da yamma bayan fitar baba masallaci, yaran kuma islamiyya, Zizi ta yi falon baba kawai sai ta ji bari ta gwada remote yau. One by one sai da ta bi bari ta gwada cinye remote yau. One by one sai da ta bi ta cinye su ta sannan ta ajiye. Ta ajiye kenan kafin ta bar gun baba ya dawo.
Har fa ya yi ɗaki wani abu ya ce mai ya dawo don ya ga ya Zizi take. Yana dawowa kwan ya ga tana raba idanu don ya saki salati. Gudu Zizi ta sa za ta bar gun, Aitin ya kamo ta yana bin remote ɗin plasma TV sa da kallo ya ce, "Me haka?" "Remote abinci ne da za ki kama ki cinye abubuwan dannawa." Lamotai tana kallon shi a yayin da idanunta ke cikowa da hawaye. "Dan bana zane ki ko?" A daidai nan mama ta shigo falon. "Ya haka nake jin hayaniya?" Ya ci kalli remote ɗin TV ta cinye kaf. "Abin naki lafiya ne kuwa, Zizi?" "Ahab, ai kaɗan ka gani, wallahi wata rana taɓarya za ta ɗauka ta fasa tibin nan. Nan naka da shi ba wai kai komai ya yi daidai ba ne, kawai yanzu ma aka fara. Zizi, kin yi daidai." "Wani irin magana kike haka, Hafsa? Kamar ya za ki ce mata ta yi daidai, remote fa ta ci. Da take kira na da sunana ko ta zage ni ko ta mun barna, me kake cewa? Yarinya ce, a barta, ko ba haka ba? Kai ma sai ka barta, yanzu yarinya ce. Auta, taho mu je ki ci abinci." Da gudu Zizi ta yi gun mama ta ɗaga ta. "Wallahi kin kyauta, ke kuma wallahi bakin ki kamar reza. Ki sake ci min remote ki gani." Ya ja tsaki. Ramin mugunta dai a gina shi gajere, mama ta faɗa tare da baro falon. Ranar Monday da safe kamar yadda aka saba Zizi ta yi ta daro da ƙyar aka samu aka shirya ta school. Sai da ta ga Lubi hankalinta ya kwanta. Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa Zizi, rikicin yau daban na gobe daban. Ga wani masifaffen rashin kunya da take tashi da shi. Ba wanda ya isa ya taɓa ta a gidan, ko taɓa ta ma jikinka zai in ka taɓa ta ma jikinka zai maka bayani a wajen baba. Baya da mama ba ta yi da baba ba a sa Zizi a Islamiyya sam yaki, wai sai ta ƙara girma. Ana cikin haka bikin 'yar anti Sadiya ya iso, duk events da aka yi mama ta samu hallara. Sauran kayan amarya Kano da za a yi da kuma yin dinner da ya rage, cikin sauƙi kai ta tambayi baba izini ya kuma bata. Kayayyakin mama ne baje kan gado sai haɗa akwatinta take. Tana cikin yin hakan Zizi ta shigo ɗakin. Gaba ɗaya kayan a goge suke da mu. Sabon iskanci ne kuma ka Zizi, kina ji kina taka min kayan da na goge, ni matsa min. To ba na miki hon ba, baki matsa ba. Da mota ta shigo ta hau taki mata kayan ta murguɗa baki. Da ke da hon ɗin gaba ɗaya kun ci uwarku, ke ma haka. Wallahi kika kuskura kika zage ni dukan ki zan yi a ɗakin nan. Mama ta yi saurin katse ta. Na gode wa ma Allah zan yi tafiya in huta wallahi. Ta ce, ni ma she na biki. Ai da ni tafiya da ke gwara na fasa tafiyar. Ba tare da Zizi ta tanka mama ba ta ja motar ta ta ɗakin baba. Kukar munafunci ta soma tana mishi bayanin abin da ya faru. Ba tare da bata lokaci ba ya miƙe suka da ɗakin mama. Haikwa tana ganin sa cikinta ya bata, Zizi ta kai ƙararta. Wallahi Alhaji in ma batun ba Zizi haƙuri ka zo ka yi, ya kamata ka koma. Don ba zan taɓa bata ba, abin nata ya wuce gona da iri. Kin san kin yi laifi kenan, ni ba abin da ya kani ba kenan, ki haɗa Zizi kaya ki ita ma za ta bi ki. Zumbur mama ta miƙe tsaye tana zaro ido, da wa zan yi tafiyar? Wallahi ba zan je ko ina da wannan mara kunyar ba. Kin dai ji ni, ya faɗa cikin ba da umarni. Wallahi ba zan yi tafiya da wannan yarinyar ba da ba ta jin magana ba ba. Kalan na je ta bani kunya a idanun jama'a, a ce yarinya ba ta ga abun gun yara ba sai ta ce ita ma sai an siya mata. Kuma da kake wani cewa za ta bi ni makarantar kuma fa kai za ka je mata? Ba yau Alhamis ba, Friday ne kawai ba za ta je ba, ai Sunday kun dawo, Monday sai ta wuce makaranta, ko ba haka ba? Wallahi ba haka ba, ba inda zan je da wannan yarinya. Ehe, ni sai na bi ki Hafsa. Zizi ta yi maganar cike da tsiwa da fitsara. Ni fa sai na bi ki Hafsa, haka take ta faɗa. Wallahi da in je da ita gwara na fasa tafiya, ai dama an yi mai yawar tuna ne daman kawai ya rage sai in fasa zuwa. Eh, sai dai ki fasa, amma muddin za ki je sai kin je da Zizi. Ta ce eh, na fasa.
Bayan ficewar baba, mama ta ɗau wayarta ta kira Anti Sadiya ta ba ta uzuri kan ba za ta samu zuwa ba don ta gwammaci ta ki zuwa akan dai ta tafi da Zizi. Haka Allah ya ci gaba da raya Zizi har ta kai matakin primary 2 a karatunta, tana da shekaru 6 yanzu, tana girma sai daɗa kyau take, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Haƙwaran gabanta duk sun zube sai giɓi kake gani in ta washe bakin, hakan ya sa 'yan uwanta suke mata iskanci su yi ta mata dariya, ita kuwa ta yi ta kuka tana jan Allah ya isa, in baba ya da ta gaya mai shi kuma ya ɗauki mataki. Zizi dai kam ta gagari kowa a gidan, rikicin yau daban na gobe daban, ba ta jin maganar kowa sai na baba. Ranar Asabar misalin ƙarfe 4:30, mama ce zaune a tsakar gida tana gyaran farce. Zizu ta shiga sanye take cikin wani 'yar kanti iya gwiwarta. Kitson shigo guda biyu ne a kanta wanda ya sha bit. Mama ban ta ce mama banza da ita mama ta yi ta sake kiran sunanta a karo na biyu. Ta ce me kuma kike so yau? Ta yi maganar tare da ɗago kai tana ƙurawa Zizi ido. Ki bani ɗari cikin kuɗin da Zanna ya bani ranar nan. Wai shin an gaya miki kuɗin naki ya yi fafa yake ne ko me? 2,000 ne kacal. Kuma a tambayar ƙananan canji dukkin ƙarar da 2,000. Ɗarin da na baki jiya shine ƙarshen kuɗin naki. Wallahi ƙarya ne, kina son ki kace min kuɗi ne kuma wallahi ba zan yarda ba. Ta yi maganar tana bubbuga ƙafa. Wani irin wawan kallo mama ta watsa mata sannan ta ci gaba da yankan farcenta. Gana haka Zizi ta wuce ta ta kai dab da shiga ɗakin mama kenan. Ta sa mata kira, Zizi, wallahi kika kuskura kika taɓa min kuɗi kin ji na rantse dukan ki zan na gaya miki kuɗin ki ya ƙare. Wallahi za ki gani, cewar Zizi cikin muryar ta ƙasa ƙasa. Hawayenta ta share sannan ta ɗau hanyar barin gidan, kuma ki dawo ki sa hula kafin ki fita. Ba zan sa ba, ta murguɗa baki sannan ta fice. Gidan Ummu Mufida ta nufa bayan ta yi sallama ta gaishe ta, yauwa sannu Zizi. Yawo ba ɗan kwali ko? Baki san bakin mutane kaɗai ya isa ya karya miki wannan sumar taki ba. Shiru Zizi ta bata ce komai ba kamar tana nazarin wani ƙaryar da za ta yi can ta ce yawan mama ce ta tulo ni wayan kina da 500 ki bata in ta samu za ta mayar miki. Bata da canji ne kuma tana son ta sallami wani. Jimaman Zizi da wata zance mai 500 kuma ta yi maganar tana ciro 500 daga lalitar ta gashi kai mata. To na gode, ta amsa tare da facewa. Kantin yaya wakil ta nufa ta kashe 500 ɗin tas cikin sayayyen shirmen banza. Sannan ta dawo gida mama na ganin ta bata ce mata komai ba ta wuce da ledar falo. Bajewa ta kan rau ta taɓa wannan ta taɓa wancan tana cikin haka mama ta shigo. Ko ɗago kai ta kalle ta ba ta yi ba shan cakulet ɗinta take. Ke ina kika samu kuɗi kika yi wannan siyayya? Shiru. Shiru ta bata amsa ba. Da ke fa nake ina miki magana. Babu na san dai baki da waɗannan kalar cakulet ɗin na a school bag ɗin naki. Ta ce ni kan ba kuɗinki na ɗauka ba ina luwanki. Kin san Allah zan mauje miki baki. Ina kika samu kuɗi na ce? Ni ban sani ba. Ganin mama ta yo kanta da nufin bugunta ta sa ihu. Zan faɗa zan faɗa, ta ce oya faɗa min. Gidan Ummu Mufida na je. Na ce kin ce a ara miki 500. Ni mama ta dafe ƙirji amma kar ki damu ta ce ta baki kyauta kin ga ba sai kin biya ta ba. Bata ankara ba mama ta fusgo ta ta naɗa mata na jaki bayan ta mata lilis ta tattara cakulet ɗin ta yi sadaka da su wa almajirai. Kuka kenan. Kuka Zizi ta yi ta yi tana jan Allah ya isa har bacci ya iske ta a gareji. Ko da yaran suka dawo daga Islamiyya suka ganta kwance gun ba su yi ta kanta ba sun san halinta sarai. Daga tambayar ta me ya faru sai ta hauka da rashin kunya ko kuma in baba ya dawo ta ce kai ka taɓa ta. Cikin bacci Zizi ta ji karar security motar baba firgi ta miƙe ta shiga rusa sabon kuka. Bayan ya yi fakin motar ta je ta same shi tana hawaye. Ya haka ƙanwata ke da waye? Ta ce mama, ta faɗa a shagwabance. Mai taimaki yau kuma? Duka na ta yi haka kawai. Ɗaga ta yi share mata hawayen sannan suka yi ciki nan ya fara ƙwallawa Hafsa kira.
Wallahi muguntar nan naki ya soma yawa, kullum sai dai ba a barki da 'yar nan ba, sai ki ta dukanta sai ka ce ganga. Ina kike? Fito na ce. Da ƙwarin gwiwar nata ta fito, ai baka ji me ta yi yau ba. Nan ta kwashe labarin komai ta bawa baba. Cikin mamakin ta bayan ya gama sauraron ta ya ce, to laifin waye? Da kin bata kuɗin da ta tambaye ki da duk hakan bai faru ba. Lallai ma Alhaji, ta faɗa cikin ƙananan kalamai. Kana nufin ta yi daidai kenan? Ban ce ta yi daidai ba, amma kuma aiki ya kamata a raga, kuma kar ki sake taɓa ta don wallahi zan so ma ja miki Allah ya isa. Wallahi sai dai.